Kamar yadda wataƙila wasu ku ji a labaran duniya, ƙasashen Burkina Faso da Mali da Guinea sun ce duk wani yunƙuri na amfani da ƙarfin soji wajen dawo da zababben shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum a matsayin ƙaddamar da yaƙi a kansu. Ƙasashen uku dai da ke ƙarƙashin mulkin soji da suka yi juyin mulki sun yi wannan gargaɗin ne a cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da aka karanta a gidajen yaɗa labaransu a ranar Lahadi, wato a ranar Litinin, kwanaki bayan da shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma yawo suka yi barazanar yin amfani da ƙarfi wajen maido da hambararren shugaban Nijar ɗin Mohamed Bazoum. Ga rahoton Imam Saleh.
Da fari dai, sanarwar gwamnatocin sojin ƙasashen na Burkina Faso da Mali da kuma Gini ta bayyana goyon bayansu 100% ga jagororin juyin mulkin Nijar tare da gargaɗi da jan kunne a kan cewa duk wani mataki na tura soja ko shiga tsakani da ƙarfin tuwo tamkar ƙaddamar da yaƙi ne a kansu. Ko shakka babu, a yanzu yanayin da ake ciki na ƙara zafafa, kuma wannan mataki na shugabannin sojan na iya sake dagula al'amura matuƙa gaya. Sanarwar mai cike da kausasan kalamai ga ECOWAS ko yawo ta gargaɗi ƙungiyar da cewa wahainiyarta ta kiyayi ramar Mali da Burkina Faso da kuma Gini, domin kuwa amfani da ƙarfin tuwo a kan Nijar na iya haifar da bala'in da ka iya janyo kawar da ECOWAS ɗin ɗungurungum daga yankin. Dama dai Mali da Burkina Faso sun yanke hulɗa da ƙasashen ECOWAS tare da rungumar sabon ƙawance da Rasha, kuma kamar Nijar, Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka. Sai dai a yanzu sun sanya zare da ita musamman ta fuskar yaƙi da matsalar masu iƙirarin jihadi, wata matsala da dukkansu suke fama da ita. Juyin mulkin Nijar, wanda shine na bakwai cikin ƙasa da shekaru 3 a yammaci da tsakiyar Afirka, ya janyo Allah wadai daga Tarayyar Afirka da Amurka har ma da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasashen Turai da dama sun ƙufula duba da muhimmancin Nijar ta fuskar yaƙi da masu ɗauke da makamai, kasancewarta a matsayin tunga ta ƙarshe da suka girke dubban dakarunsu.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To a jamhuriyar Nijar, sojojin majalisar wato CNCP da suka yi juyin mulki a ƙasar sun harzuka game da wasu 'ya'yan jam'iyyar PNDS tarayya wanda ke kira da rubuce-rubuce domin mayar da mulki hannun farar hula. Matakan da 'yan jam'iyyar ta PNDS ke ɗauka dai shi yasa sojojin suka fara kama wasu daga cikinsu, abin da ake gani sojojin ba su da niyyar yi a baya. Isufu Bubakar Kada Magaji mai nazari ne kan lamuran yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ga kuma ƙarin bayanin da ya ma Abdu Halilu.
Da sun ka ɗauki milki ba su kama kowa ba bayan shi shugaban ƙasa da minista na cikin gida da minista wanga na tsaro. Cikinsu akwai wasu suna aika saƙonni cikin ƙasa su ce a yi taro wanda za a goya ma gwamnatin da aka da baya. Minista na harkokin waje suna zargin shi ya game kai da ambasada wanga na Faranshi. Sun ka zo da dare nan cikin eta major wanga na Garde Républicaine. Sun ha game kai da shugaban wannan sojojin da wani yaron shi haka. Sun kai takarda Masa'udu ya ba da izini su je su buge fada shugaban kasa a Hiddo Bazoum. Waya ba su izini su kai hari. Shi wancan sojin ya yi takarda ya sa hannu da sunan shugaban rundunar sojojin Nijar. Dalili ne suka biɗa takarda wadda za su ba su izini su je su bugi fada shugaban kasa inda aka tsammanin ana riƙe shi da Bazoum. Wannan ne suka kama wannan abun. Sojojin biyun kwanan su biyu a liki.
Akwai wani abu da ke nuna ma jama'a cewa Hassoumi Massaoudou da kuma shi wancan Midugire akwai sahihanci na cewa takarun sahihan ne wanda aka yi wannan rubutu a kansu?
Nan ga talabijin dai sojojin sun ka zo sun karanta ga abin da sun kama laihin sun kama su sun ka ba da labari ai. In ba su abin da sun ka ce ba wannan iya zuwa shi ce shi diba shi gani ce aikin Masa'udu ne da jakadan horon shi da wannan Republican su biyun nan wanda aka kama. Shi kamar Masa'udu loka da horon shi ya je ya laɓe.
Ofishin jakadancin horon shi.
Daga can suka ce shi na ka aika mu horon shi da ƙasashen Turai jawabi yana ce musu akwai sojoji na baya gare su, ba duka ba ne sun kai juyin mulki. Su kuma nasaru ina jin suna tsammanin haka ne. Nan su ba su yi niyyar kama mutane ba. To su waɗanga mutanen namu su 'yan tarayya kamar ana zargin su su ne kason su hasa wuta cikin ƙasa. Dan shi ku makwai ya aika takarda cikin jihohi ya ce mutanen su zan zanga-zanga da jerin gwano na su nuna goyon bayan su ga gwamnati wacce wanda aka kada. Duk wanda kaga sun kama suna zargin shi da wani abu. Ai akwai ministrori wanda ba a kama ba. Dan har shi mai gidan nasu Muhammadu Isu an mai talala gidan shi ba mu bincika ba. Abun yana kan alamun yin wannan.
Me za ya sa kamar nan kama-kama da sojoji suka fara su dakatar da su?
Ka san inda don an kai juyin mulki, in dai ka yana da mukami hakan cikin gwamnati, kame ka aka su ma sun daɗe ba su kama mutane ba. Ka san duk juyin mulkin da aka yi ga ministrori aka fara da wani mai mukami wanda an kasan shina da mukami cikin jam'iyya su ake kame. To su bu si wannan ba, yana ga sun so dai su ƙyale su, to sai suka ga dai in sun bar su dai haka za su kawo musu matsala.
Akwai kamar wasu dattawa na jamhuriyar Nijar da suke yunkurin shiga tsakani a cikin wannan lamari.
Shiga tsakani shine tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu. Ya shiga ya sha zuwa yana neman ya yi sulhu. Cikin kwanta ɗin shi na Twitter ya kawo wannan labari wajen so huɗu, yana ce ma mutane su yi hankuri, ana sulhu, za a samu a gyara magana.
Isufu Bubakar Kada Magaji kenan, mai nazari kan lamuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. To daga Nijar ɗin bara mu nufo makwabciyarta Najeriya, inda masana suka fara tofa albarkacin baki game da jawabin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar a daren jiya, inda ya ce yana sane da mawuyacin halin da jama'ar ƙasar ke ciki sakamakon cire tallafin mai da irin matsalolin da hakan ya haddasa ta fuskar tashin farashin man fetur da na kayan abinci da sauran abubuwan bukatun yau da kullum. Ya kuma bayar da tabbacin gwamnatinsa tana bin matakan shawo kan lamarin. Jawabin na shugaban Najeriya dai ya zo ne yayin da 'yan ƙungiyar kwadago ke barazanar su fara yajin aiki irin na gargaɗi a duk faɗin ƙasar daga gobe Laraba. Farfesa Abubakar Umar Kari malami ne a Jami'ar Abuja wanda yake ganin jawabin shugaban na Najeriya tamkar wani gantukan da garki ne. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Da alama Tinubu ya yi la'akari da irin ra'ayin mutane da kuma damuwa da suke da shi, hatta ma magoya bayansa, akan tsananin wahala da waɗansu matakai da gwamnatinsa ta ɗauka suka jawo, saboda kaman ƙasar gaba ɗaya ta faɗa ko ma ta nutse a cikin wani yanayi mawuyaci ƙwarai da gaske. A hankalin mutane ya tashi ƙwarai da gaske, magoya baya da magabta, so shi ne ya ga to ya yi kyau ya fito ya yi jawabi idan ya rarrashi mutane. A ɗaya ɓangaren kuma, wato kaman wannan barazana da ƙungiyar kwadago Najeriya Labour Congress ta yi ta kiran yajin aiki, to ina ga ya ɗaga hankalin gwamnati ƙwarai da gaske, ne ta ga gara ta zo ta yi jawabi a mutane mai yawa. Idan an yi haka, to irin goyon bayan da ƙungiyar kwadago take da shi mai yawa zai ragu. Na 'yan Najeriya wanda su saurari jawabi za su ga cewa eh, lalle mai yawa wannan gwamnati tana da uzuri.
To me fi jan hankali a jawabin shugaban na Najeriya?
To abubuwan da dama, amma ni wani abin da ya bin mamaki shine yadda ya ce gwamnatinsa a cikin watanni 2 kawai ta tara naira tiriliyan 1, wanda mai da an yi amfani da shi wurin tallafin man fetur. To tiriliyan 1 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sa'an nan kuma in aka ce za a amfani da shi, to ba ƙaramin abubuwa da dama zai magance ba. To sa'an nan kuma Tinubu ya ce gwamnatinsa za su ɗau matakai iri-iri. Alal misali, ya ce za a sayi motoci kamar guda 3,000 wanda za a rarraba don sauƙaƙa sufuri. Sa'an nan akwai daki-daki wani tallafi na kuɗi da za a ba wa manoma da masu masana'antu da sauransu, wanda a ganinsa hakan zai rage raɗaɗin da wannan janyewa tallafin ta jefa 'yan Najeriya ciki. Sai alwashin da ya ta yi akan cewa shi har yanzu ya imani da wannan janye tallafi, sannan kuma matakan da ya ɗauka su ne daidai, ko ba an yi su ba ne da a uzura wa mutane da sauransu.
To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da tabbacin za a bi wasu matakai don rage raɗaɗi ko a shawo kan wannan mawuyacin hali da ake ciki a Najeriya. Ya kake ganin yiwuwar aiwatar da waɗannan manufofi?
Ya wato inda gizo take saƙa kenan. Wato in an bi tarihin Najeriya sai a ga irin waɗannan jawabai shugabanni suna yin sa daga lokaci zuwa lokaci, to amma aiwatarwa fa a nan ake samun matsala. To saboda haka yanzu ba abin da mutum zai ce sai dai kawai ya fatan cewa za a cika abin da aka faɗa akasin abin da yake faruwa a baya. Sa'an nan kuma akwai shakku haka ganin cewa waɗansu matakan fa ba na sha yanzu magani yanzu ba. Waɗansu ma sun ta'allaka ne ga haɗaka da za a yi da gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi. Sa'an nan in an yi maganar tallafi a Najeriya, yawanci baya kai ƙasa, wato baya kai ga waɗanda ma suke buƙatar sa. To ban san wani irin shiri wannan gwamnati ta yi idan ta tabbatar hakan bai faru ba. Kuma ko maganar ƙarin albashi da ya ce za a yi, ya ce har yanzu tattaunawa ake yi.
To amma shi kanshi wannan ba wani sabon batu ba ne, an daɗe ana yi. Kowancen gwamnatin ta yi ta zama da ƙungiyar ƙwadago. Akwai ma lokacin da aka ce an cimma wata matsaya, to amma kuma abin har yanzu shi shiru ake ji.
Farfesa Abubakar Umar Kari kenan, malami a Jami'ar Abuja. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC.